Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, kamar da kuka sani, sunana Suyudi Ahmad KK. Darasin da zan koya mana yau shine zan nuna mana waɗansu abubuwa muhimmai a cikin WhatsApp. Za ga mutane da yawa suna amfani da WhatsApp, ba san ya za su yi amfani da abun ba. Na farko, misali, za ga mutane da yawa suna ta kira, duk da dai na taɓa yin bidiyo akan abun. To saboda yawan tunatarwa da mutane, hakan yake sa waɗansu suna ƙara raguwa akan abin da yake faruwa. Za ga kawai an je mutane sun kira ka a waya, sun ce ma wai za ku yi meeting ko kuma za ku yi wani abun, saboda haka za su turo ma da wani code a wayar ka. To suna turo ma da code din, sai ka faɗa musu wannan code din. To akwai wanda za ga su bisu damu ba, kawai kowane ne kira wasu suna ba shi irin wannan code din. To ka san menene, idan misali ka tura musu wannan code din, abin da za su shine za su shiga cikin WhatsApp ɗinka su sa ma two verification. Daidai da na yi bidiyo wajen guda biyu na nuna da ake sa two verification. To in dai suka sa wannan two verification din, ba kai ba WhatsApp, su za su dinga amfani da WhatsApp din. Sannan kuma za su bi abokan ka ɗaya bayan ɗaya, su ma suna taimaka irin wannan abun. Sannan su dinga kiran ka akan cewa ka biya su kuɗi za su buɗe ma. To zan nuna muku hanyar da zaka iya sa wannan two verification din domin ƙara tunatarwa da al'umma. Sannan abu na biyu shi a cikin WhatsApp na chatting, kuna chatting a group ne ko kuma tsakanin kai da wani. To kaga wani chatting ko kuma ganin hoto ko kuma bidiyo a chatting din, zaka wani group din ana chatting da yawa. To kuma kana so wannan labarin ko kuma wannan hoton ko kuma wannan chatting din ko kuma wannan bidiyon, kana so ka ajiye shi, ko da misali daga baya ka shiga cikin chatting ɗinka za ga wannan bidiyon ko labarin ba tare ma da ka shiga cikin group din ba. Star kenan. Akwai abubuwa da yawa idan ka shiga kana chatting da mutum, za ga alamar star. Idan ka danna chatting din ko kuma abin da yake buƙata, kana ganin sa ko da bayan ma baka cikin group din, ko kuma ko da daga baya kana so ka ga wannan chatting din ko wannan hoton. To zan nuna muku waɗannan hanyoyi guda biyu. Sannan abu na uku shine akwai waɗanda zaka suna ta tambaya, suna amfani da normal WhatsApp so, amma kuma ba sa so, misali idan mutum yana so ya musu magana, ba sa so ya gansa online. Sannan ko da sun buɗe wannan chatting din, ba sa so ya ga sun buɗe wannan chatting din. To akwai wanda suke amfani da GB, akwai hanyoyi daban-daban wanda zaka iya blocking din dukkan wanda ya turo ma da message. Idan ka kalli wannan message din, shi ba zai ga alama ka kalli wannan message din ba. Alamomin ganin message shine, na farko, idan ka tura da mutum message da kaga tick guda biyu, alamar tick kenan, to alamar yana online kenan. Idan ko kaga kuma tick guda biyu ya zama blue, to alama ya kalli wannan chatting din naka ko kuma wannan abin da ka turo masa. Hakan yake sawa waɗansu saboda yawan jama'a ko kuma waɗansu saboda suna so suna ɓoye kansu, ba a so ana ganin su online, suna amfani da GB ta wannan hanyar. To za ga akwai mutane da yawa suke tambaya akan normal WhatsApp ma ya ake yi. Normal WhatsApp ma yana yi, amma shi matsalar normal WhatsApp, idan ka kulle, to kai ma fa ba za ka rinka ganin dukkanin wanda ya turo ka tura da message yana online ba ko baya online. Sannan idan ka sa status ɗinka, mutane da yawa ko da sun kalla, za ga ba ga kowa wanda ya kalli status ɗinka ba. Haka zalika kai ma idan kana ka kalli status ɗin mutane, ba su ga ka ga status ɗin nan ba. Matsalar da take a cikin wannan shine, na farko, idan ka tura wanda kake so ka turawa, shi ma ba za ka ga alamar ya kallon ma message ɗinka ba. Sannan kuma idan ka sa status ɗinka, waɗanda kake da nambobinsu ba za ka ga alama sun kalla ma status ɗin nan ba. Haka zalika kai ma ba za su ga alama ka kalli wannan status ɗin naka ba, kuma bayan GB WhatsApp. To amma su wannan normal WhatsApp ɗin sun ba da abubuwa duk kamar yadda na muku bayani a baya. Dukkan waɗansu abubuwa da kaga sun yi amfani da shi, dole suna ba akwai kamfanonin da suke ɗora su akan hanya. Sannan kuma idan sun ga abin zai cutar da wani, ba sa ba da dama kai. To saboda haka za ga shi normal GB WhatsApp akwai third party ne, shine bi ma'ana copyright. Shi yasa suke abin da suka dawo ba ma a san su wane ne ba. To waɗannan hanyoyi zan nuna muku su ba tare da kun sha wahala ba. Saboda haka ku yi bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da darasin, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba sai taɓa mana alamar subscribe. Bayan ka shiga bidiyon a cikin YouTube, za ga an rubuta subscribe da rubutun ja, kana taɓa za ga ya koma baki ko kuma ya koma grey kamar yadda ake fara. Sannan kuma kai mana sharing ga abokananka, WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram da Twitter da sauransu. Da farko abin da aka yi shine ka shiga cikin WhatsApp ɗinka. Da farko abin da zaka yi shine ka shiga cikin WhatsApp ɗinka kamar haka. Idan kana so misali ka tsai da wani message ko hoto ko bidiyo ya zama na koda baka cikin group ɗin, kuma koda a cikin group ɗin an chatting da yawa, da zarar ka je gurin da kake so ga wannan bidiyon ko hoton, zaka na ganin sa. Abin da zaka yi shine ka shiga cikin group ɗin kamar haka. Bayan ka shiga cikin group ɗin kamar haka, sai ka zaɓi bidiyon ko hoton ko kuma message ɗin ko voice ɗin. Kana zaɓa sai ka danne kan shi. Kana danna kan shi kamar yadda kuke gani, yana amfani da waya iPhone ne, shi yasa ya nuno min nan, za ga an rubuto star. To amma kai idan kana amfani da wata wayar daban ko kuma GB, za ga a sama an nuno ma alamar star, tauraro kenan.
Za ga an nuno ma alamar star, to anan za ka taba. Kana taba wajen star din, to shikenan wannan hoton ma ko in ce wannan bidiyon ko wannan abin, za ga alamar star ta dan hau kan abin. To shikenan ka ajiye wannan bidiyon, sannan kuma ko in ce ka ajiye wannan bidiyon ko wannan labarin ko wannan hoton, da zarar koda daga baya kana so gani, zaka je ka kalle shi ba tare da ka shigo cikin group din ba, ko kuma ba tare da ka nemo wannan mutumin wanda ya turo ma da abun ba. Abin da zaka yi shine, idan kana so ga wannan message din ko wannan bidiyon ko kuma wannan hoton da kai, zaka shiga cikin setting din kan WhatsApp din naka inda kake ganin profile. To kana taba setting kamar da kuke gani, ku yi haƙuri, kamar da muku bayani ina da waya iPhone ne, to amma kai dukkan wani abu da na yi shi ma nan a wayar taka ta Android haka za ka gani. To nan kamar da kuke gani za ku ga start method, kai ma nan za ga an rubuta start method, to sai ka taba. Amma misali idan kana amfani da normal WhatsApp, za ga setting, za ga isu dugo dugo ake taba a sama, kana taba za ga setting. To kana taba setting sai ka shiga cikin profile ɗinka. A cikin jerin rubutun profile ɗinka za ga start message, to sai ka taba wajen. Kana taba, kamar yadda kuke gani, ga voice ɗin da na yi star ɗin shi, gashi nan da sunan group ɗin da sunan wanda ya turo min da kuma voice ɗin, na riga na ajiye shi anan. Ko da ban shiga cikin group ɗin ba, ina zuwa wajen nan zan ga dukkan wani message da nake buƙata. Ko da daga baya nake so na gan shi, kawai na shigowa cikin nan zan gansa. Ko da adadin kwana nawa ne a cikin message chatting ɗin naka, ko da kwana nawa ne kana so ka ga wannan message ɗin ko hoton ko kuma bidiyon, ba tare da kana tunanin zaka shiga cikin wannan WhatsApp ɗin ba ko kuma wannan group ɗin kana ta neman ina ga wannan labarin ko kuma wannan bidiyon ba. Sannan hanya ta biyu, abin da zaka idan kana so misali ka sa two verification shine zaka shiga cikin setting ɗin kan profile ɗinka kenan. Kana taɓawa za ka ga account, to sai ka taba account. Kana taba account, idan kana amfani da waya Android za ga privacy, to sai ka taba wajen. Amma kamar yadda muku bayani, ina da waya iPhone ne, ku yi haƙuri, amma dukkan wani bayani na tabbata duka zai nuna ma, ko in ce za ka tsaya kai ƙoƙari ka ga ina za ka shiga. To za ga two step verification. To kana taba two step verification, kamar yadda kuke gani ni ina da shi, shi yasa ya nuno min na canza Gmail ko in deleting ɗinsa ko kuma wannan. To wannan zai baka dama idan ka sa shi, ko da a ce misali waɗansu sun yi hacking ɗinka, to ba za su wannan two step verification ba zai ba su dama kai ta yin chatting kamar yadda suke yi ba. Ko da suna ta chatting, to zai tambaye su wannan two verification din. To daga ƙarshe ma kwata kwata ma ba su iya amfani da wannan chatting din naka ba, sai dai kai da ka sa wannan two verification din. To kamar yadda kuke ga ina da shi nan, wannan hanyar ne zaka shiga. Kana shiga za su yi baka dama, zai ce ka sa Gmail ɗinka. Wannan da zarar ka manta two verification din, misali za su turo ma da receipt din password ɗinka ta cikin Gmail din, sannan kuma su tambaye ka ka sa password guda shida. Abin da nake baku shawara, kada ka manta wannan password din. Yanzu kawai na nuna muku inda ku iya shiga, a bidiyoyin baya duka na nuna yadda ake sawa. To wannan hanya za ta baka dama ka sa wannan abun. Sannan hanya ta uku, idan misali kana so ko in ce baka so mutum da zarar ka kalla masa message baya so, baka so ya gane ka kalli wannan message din, kuma da zarar ka kalli status ɗinsa baka so ya gane ka kalli status ɗinsa, abin da haka shine aka nemo setting ɗin kan wayarka. A ga wanda suke amfani da normal WhatsApp, wanda suke amfani da GB su sun san akwai bidiyoyi da yawa. To haka zaka shiga, zaka nemo, bayan ka shiga cikin WhatsApp ɗin kan wayarka, ka nemo setting, the same irin abubuwan da muka yi a baya kenan. Kana nemowa, kamar kana nemo setting sai ka shiga. Bayan ka shiga, kamar yadda kuke gani, za ga account. To shi ma nan sai ka taba account. Kana taba account za ga privacy, to sai ka taba privacy din. Kana taba privacy za ga zo ƙasa, kana zuwa ƙasa za ga read receipt ɗin nan, to za a gan shi a kunne. To idan kana so kai wannan abin sai ka kashe wajen. Kana kashewa, amma a ƙasan wajen za ga sun ma bayani akan cewa idan ka kashe wannan wajen ba za ka ga mutum online ba, shi ma ba zai ganka online ba. Sannan kuma idan ka sa status ba za ka ga mutane sun status ba. Haka zalika idan ka kalli status ɗinsu ba za ka ga sun kallon masa status ba. Saboda hakan ne ma bayan ka kashe wajen nan, kana zuwa kana sa status, za ga alamar ido amma an kansile wajen. To za ga waɗansu sun zo ma sun kashe wajen suna tambaya yaya idan sun sa status za su ga alamar ido an kansale, saboda ka riga ka kashe wajen. Da zarar baka so wani ya gane kana online, ko kuma kana so ka buɗe wani status ɗin, kana so ka kashe ko da kalli status ɗin nan, zaka iya zuwa lokaci ɗaya shaf shaf ka kunna wajen nan, ko in ce ka kashe wajen nan. Kana kashewa kana kunna status, zaka iya dawowa kunna abunka. Wannan hanyoyi zai baku dama guda uku. Na farko zaka sa two step verification. Na uku zaka ajiye wani kundi ko wani labari ko wani hoto ko bidiyo wannan ba tare da ka shiga group ɗin ba ko ka nemi mutumin da ya turo da wannan labarin ba. Sannan na uku zaka iya ɓoye kanka, da zarar ka kalli status ɗin mutum ko ya kallon ma status ko kuma ya turo da message ka shiga, ba zai gane ka kallon ma wannan status ɗin ba. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku yi mana like, sannan ku yi mana share. Nagode.